Ƙungiyar mata malaman asibitin karkara ta ba da jikkuna, kayan haihuwa da kayan goyon yara ga mata masu ciki da shayarwa. A ranar Lahadi 8 ga watan 1 na shekarar 2023, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya ta gudanar da taron raba kayan a ƙaramar asibitin kula da lafiya a matakin farko ta garin Matazu da ke ƙaramar hukumar Matazu. Mata sama da 200 ne suka amfana da ayyukan da ƙungiyar ta gudanar tare da ba su atamfofi. Ayyukan da ƙungiyar ta aiwatar sun haɗa da alluran rigakafin yara, tazarar iyali ga mata, da duba marasa lafiya da ba su magunguna kyauta. Da yake gabatar da jawabinsa a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar Matazu, wanda ya samu wakilcin kansila mai kula da ɓangaren kiwon lafiya, Honorable Usman Bala, ya bayyana jin daɗin shi ganin wannan tagomashi da ya sabka a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Matazu, wanda za a duba lafiyar mata masu ciki da shayarwa kyauta. Ya ci gaba da cewa.
Kun ga talba shi ya zama kayan ma masaruhi kowane gida da shi, ko ba haka yake ba? To saboda haka saƙo ne daga shi shugaban ƙaramar hukuma, ya ce a ƙara jaddada muku, duk da kun sani Musa da Matazu uwa ɗaya ce uba ɗaya, kuma daga Musa aka haihi Matazu, daga ƙaramar hukumar Musa aka haɗo ƙaramar hukumar Matazu, daga ƙaramar hukumar Kanke aka haihi ƙaramar hukumar Musawa. To kun ga tsakaninmu da mu da Musa, to uwa ɗaya ne uba ɗaya. Kuma kada ku yadda, ya ce in ƙara sanar da ku, kada ku yadda a yi muku sakiyar da ba ruwa. Saboda haka ku dage ka'in da na'in, in zaɓe ya zo mu zaɓi tsintsiyan nan daga sama har ƙasa, ba wani bambanci. Ba domin kowa ba ake tara ku a gaya muku, saboda ku amana ku in ana cewa ta yawa ta yawa, musamman matan nan. Ku bi ko ina, ku bi ko ina a karkarar nan ta ƙaramar hukumar Matazu, waɗannan 10 ku ragaɗe ta, in ji shugaban ƙaramar hukumar Matazu. Mu ma muna tare da ku, mu mabiyan shi. Saboda haka Allah Ubangiji shi mana jagora, Allah ya kai mu ga nasara, Allah Ubangiji ya rubuta mana nasara ga zaɓuɓɓukan nan da za mu yi masu zuwa.
Da take gabatar da jawabinta, mai ɗakin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Hajiya Fatima Dikko Umar Radda, ta nuna farin cikinta tare da yin godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana inda muke ƙaddamar da abin alheri ga matan wannan ƙaramar hukuma ta Matazu.
To wannan namijin ƙoƙari da malaman asibiti suka yi na tallafi na magunguna da suka bada, ga atamfofi ina gani, ga littattafai da jikunkuna. To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, wanda kuma suka amfana Allah ya sa su yi amfani da shi yadda ya kamata. To ni dai kira na ga al'ummar Musawa Matazu, ina roƙon ku, dan dai ni kan ba zan ce muna neman alfarma a wannan yankin ba, saboda mu jinin ku ne, muna da alaƙa da ni da 'yan uwata da kuma babban ɗan takararmu wanda bai wahalar talla. Ku fito ku kakkaɓe katin ku ranar zaɓe, ku zo ku dangwala ma jam'iyyar APC. Insha Allahu, wa irin wayannan tallafe-tallafen da kuke samu na magunguna, kai har ma da na sana'a, idan Allah ya ba mai gidanmu Alhaji Dr. Dikko Umar Radda ya ba shi dama ya zama gwamnan jihar Katsina, akwai irin wayannan tallafin mabambanta da za ku amfana da shi. Kamar yadda kuka sani, a ƙungiyar shi ta Gwagware Foundation ya yi zarra a cikin wannan hidima, yana zaƙulo mutane marasa galihu da masu ƙaramin ƙarfi, yana tallafa musu a wurare mabambanta kala-kala. To insha Allahu, idan Allah ya bashi nasara, wannan abubuwan sai dai su yi gaba ba dai su yi baya ba.
Tun da farko da take gabatar da jawabinta, shugabar ƙungiyar Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya ta bayyana makasudin zuwan wannan ƙungiya ƙaramar hukumar Matazu, inda ta bayyana cewa.
Kamar yadda aka ce, ba yau ne na fara taro a wannan asibiti ba. Na sha yin taro tun lokacin da Mariya Bala Usman ke shugabanci. To alhamdulillahi, yau ga mu wannan ƙungiya tamu ta mata malaman asibitin karkara na jihar Katsina baki ɗaya. Dama ba ta da aikin da ya wuce taimaka ma mata da ƙananan yara. To yau ma gashi alhamdulillahi muna ƙaramar hukumar Matazu. Mun zo da ayyuka daban-daban. Shi yasa muka gayyaci mata masu 'ya'ya da kuma masu shayarwa. Ɓangaren yara za mu yi masu ayyuka na kiwon lafiya. Za mu gwada yara ko kuma wadda yaron ta bai lafiya, zazzaɓi ne, mura ne, zawo ne, amai ne, za mu ba da magani kyauta.
Yau duk abin da muka zo da shi kyauta ne. Idan yaro yana da lafiya yana son allurar rigakafi, za mu yi mashi. Bangaren uwa za mu diba ta, in ba ta da lafiya ko me ke damunta, za mu ba ta magani insha Allahu, kyauta ne. Sannan kuma mun zo da kaya na tazarar iyali. Za a yi ma mata jawabi, idan sun amince suna so, za mu ba su lokaci su kira mazajensa su amince tare, sannan mu yi ma mace kyauta. Duk abin da muka zo da shi yau kyauta ne. Bangaren tazara akwai wanda ake sa a hannu, akwai mai gadi, akwai duka baki ɗaya. Mun zo da komi, kuma mun zo da ƙwararrun ma'aikata, duk da na nan ma ƙwararru ne sosai. Za mu haɗu tare da su, mu haɗa hannu a yi duk abin da ake yi kyauta. Maza ma akwai allurar corona in suna so kyauta, babu damuwa. Yawwa, duk abin da muka zo da shi kyauta ne. Bayan wannan ayyuka da muka zo da shi na magunguna, akwai jakunkuna da muka sa a jaka, ga nan mun ware, mun yi targeting mace 200. Za mu ba da jakunkunan nan shaƙe da kayan haihuwa ga mai ciki, ga mai goyo za mu ba ta tare da kayan goyo. Wannan kenan. Bangaren uwar gidan Talba, ita ma ta kawo turamen zannuwa, ga su nan. Ta ce bata taba zuwa Matazu ta taro ba, wannan ma na farko ne. Za ta ci gaba da yi. Wannan turamen zannuwa mata za ta ba Hajiya Maryam Aliyu, matar Talba, insha Allahu. To, tsakani da Allah mukan yi wannan aiki, amma yau mun zo yin aiki da kuma roƙon arziki. Mun zo neman ƙuri'arku. Mata a saurara mana, ko sai na ce mata.
Daga ƙarshe ta yi kira ga matan da su zaɓi jam'iyyar APC sak, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Musawa Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General, da sauran 'yan takarkarin jam'iyyar APC. A yayin gudanar da taron, Hajiya Rukayya Halliru da Maryam Babangida sun gudanar da ƙasidu akan muhimmancin yi ma yara alluran rigakafi da kuma muhimmancin yin tazarar iyali.
Da zarar kuma an haifi yaro, mun san da zarar an haifi yaro muna da wata al'ada da ake cewa ba za a fara fita da yaro ba sai an fita ɗaka. To dan Allah dan Annabi, wannan al'ada tana da kyau ta iyayenmu. To ko da uwa ba za ta samu damar fita ba, dan Allah a samu wata shaƙiƙiya ta goya wannan ɗa ta kai shi asibiti. Da zarar an haife shi, a je a yi mishi allurori da ake yi guda uku da zarar an haifi yaro. Akwai rigakafin tarin BCG, akwai ta ciwon anta, zero dose, hepatitis zero dose, ana yin ta ita ma a lokacin, sai kuma wannan ɗigo da ake na sinadarin rigakafin shan inna.
Da duk tsaftar mace, idan aka ce ga goyo ga ciki, ina kin yi uku jere, wannan bai san zai ce zan yi kashi ba ko? Sai ga wani kuma goye, sannan ga wani ciki, ga kwaikwai, ga me, kina da dama da zaki abubuwan da zaki? Babu dama. Haka ne? So don haka mi ana buƙatar mi a samu tazara, a huta, a maida jinin da aka zidda, yaro ya samu isasshen nono wanda zai sa ya samu lafiya sosai. Kun gane ko? Sannan tazarar iyalin nan akwai su da yawa. Wata idan wannan ya anshe ta, ba lallai bane ba wata wannan ya anshe ta, kala kala ne.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga cikinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Matazu, uwar gidan ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu, Hajiya Maryam Abdullahi Aliyu, sai wakilin uban ƙasa Fakacin Katsina da sauran al'umma.
Ke so a yi kuma mun gode ma Allah, magana jam'iyyar APC, alhamdulillah. Mun gode, mun gode. Kowa ya san abubuwan da aka gudanar baki ɗaya na alkhairi. Jam'iyyar nan ta APC tun daga bakin ƙasa har abin da ya ƙasa an aiwatar da abubuwa na alkhairi wanda mutum sai dai ya lissafa iya abin da zai iya lissafawa. Mun san abubuwan da take yi baki ɗaya, ba mata da magana ita abin da ke gabanta ɗan ƙasa. Idan aka ce ɗan ƙasa ne kai ɗan Najeriya, to kana da 'yanci a gare ta. An gudanar da mulki na adalci, an ba da abubuwa na alkhairi da yawa.
Rike alkawari a samu a kai ga cima nasara. Kun san cewa dai sai nagari mai da kuɗi gida. Allah ya ba mu sa'a. Tsintsiya, jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya tun daga sama har ƙasa. Mun gode, Allah ya muku albarka. Muna alfahari da ku. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.